'Yan fanshan jihar Kano su shaida ne, an zo su ma iyayenmu dattijai, wani yana ɗaukar 5,000, wani yana ɗaukar 10,000, wani yana ɗaukar 15,000, amma idan ya zo zai ɗau albashinsa, zai ɗau fanshansa, zai ga an cire masa 4,000, 6,000, dubu kaza. In yi magana cin duk abin da zai je ya yi. 'Yan fansho an dawo musu da albashinsu, an dawo musu da fanshinsu, suna ɗaukan kuɗinsu daidai. Kuma ina yi wa 'yan fansho albishir, nan da ƙarshen wata da yardar Ubangiji za su ga an biya su garatutinsu. Duk masu biyan garatuti, waɗanda suke bin bashin garatuti, in Allah yarda za su ga gwamnatin Abba Kabir Yusuf abin da za ta yi a jihar Kano. Kuma a saurare mu zuwa kwana 100 a jihar Kano, za a ga irin aikin da Abba Kabir Yusuf zai a wannan jiha tamu. Kuma mun gaji Kwankwaso, ba mu ci amanar Kwankwaso ba. Abba Kabir Yusuf ya gaji halin Kwankwaso.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Sunana Babban Alhaji Sagagi, mai magana da yawun shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano, Alhaji Laminu Rabi Dan Baffa, kuma shugaban Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano. Ina so in gaya wa al'ummar jihar Kano, wancan satin na zo na yi magana akan gwamnatin Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano ɗan aljanna, ya yi aiki sama da 200 a kwana 80 a wannan jiha tamu. Ina ji wasu suna cewa wannan zance ne, wasu kuma suna cewa babban alhaji da gaske yake. To tun na ji abubuwan da al'umma suke faɗa, amma masu cewa da gaske nake sun fi yawa. To yau ɗin nan zan fara lissafo ayyukan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya yi a kwana 80 da wani abu, ba mu cika kwana 100 ba. Ku saurari kwana 100 mu, ku ga irin aikin da za mu yi a wannan jiha tamu. Sai an daina labarin mutanen Gandujiya a APC da yadda Allah a wannan jiha tamu ta jihar Kano. Abu na farko, akwai harkar lafiya. Harkar lafiya ita ce ta farko a jihar Kano da muka fara tunkarata, saboda halin da muka ga lafiya ta tsinci kanta a jihar Kano, Gandujiya ta ragargaza harkar lafiya. Za mu fara maganar asibiti na Hasiya Bayero. Kai mai saurare na, ka shiga Hasiya Bayero, ka je ka ga irin kayan da aka zuba Hasiya Bayero. Ka shiga Hasiya Bayero, an ajiye wutar lantarki, an ajiye wutar janareto, an ɗauki wuta ta sola 24 hours a wannan asibiti. Ba za su dinga rasa wuta ba saboda halin da ƙananan yara suke shiga a wannan jiha tamu da rashin lafiya. Kuma yadda ka san asibitin masu kuɗi haka aka mai da Hasiya Bayero. Hatta fulawar da take Hasiya Bayero, shukar da take Hasiya Bayero, ta gidan masu da akwai aka je aka su aka sa. Kuma an kawo ƙwararrun likitoci a wannan asibiti na Hasiya Bayero domin su kula da marasa lafiya a wannan jiha tamu mai albarka. Da sun sai da wannan waje, fatattakan marasa lafiya suka yi. Marasa lafiya ƙananan yara da iyayensu suna kwance akan gado, haka aka taso su, aka wullo kayansu, aka fatattako su, aka sai da asibitin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mutanen nan kuma su wai wasu daga cikin mutanen jihar Kano suke son su, suke ƙaunar su, irin abin da suka zo suka yi wa jihar Kano. To banda Hasiya Bayero, gaba ɗaya jihar Kano akwai Murtala, akwai Nasarawa, akwai asibitoci da suke local government, local government. Yadda aka yi wa Hasiya Bayero haka aka fara gyaran asibitocin jihar Kano. Su ma irin Hasiya Bayero za mu mai da su da yadda Allah. Kuma gashi nan an fara.
Kuma gashi nan ana yi. Wannan achievement ne ga gwamnatin jihar Kano a harkar lafiya. Idan ka taho harkar ilimi, Abba Kabir Yusuf ya ɗauki al'umma sama da mutum 1000 an biya musu WAEC da NECO. Da gwamnatin Ganduje in ta zo take cewa kowa iyayensa ya je ya biya masa, ba za mu biya kowa ba. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ce ‘ya'yanta ne ita za ta biya musu, kuma ta biya musu sama da miliyan 500 aka biya musu su je su zana WAEC. Banda wannan, a wannan harkar ilimi an ɗauki sama da mutum 1000 za su tafi ƙasashen duniya su je su yi karatu da makarantunmu na ƙasanmu Najeriya, na jihohi su ma za a tura ɗalibai su tafi su je su yi karatu, su yi ilimi, su zo su koyar da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu a wannan jiha tamu mai albarka. Banda wannan, idan ka taho harkar ruwa a jihar Kano, mun zo jihar Kano mun karɓi ruwa a cikin lahaula wala quwwata. Kayan gidan ruwa an je sun ɓaɓɓalle, sun sai da su saboda an kada su, sun lalata harkar ruwa, sun ɓata harkar ruwa. Kawai shi kenan al'ummar jihar Kano su mutu. Yiwun babu ruwa ko kuma kyakkyawan ruwa, ai sai ka mutu. Don haka muka je da gwamna, aka je aka tabbatar harkar ruwa duk abin da suka ɓarnatar an siyo shi a ƙarƙashin MD na ruwa, an kawo shi, an saka shi, an fara sako ruwa. Yanzu ƙarshen watan nan ƙauyukan ma da ba sa samun ruwa za su samu ruwa a jihar Kano da yadda Allah. Ruwa zai taho mai kyau, an ba da kuɗaɗe a je a so alimin ya zo an fara zubawa. Al'ummar jihar Kano shaida ne, ku kun ga yadda ruwan jihar Kano ya fara canjawa a wannan jihar tamu. Banda wannan, idan ka taho harkar wutar lantarki ta titi, jama'a jihar Kano shaida ne. Da in ka zo jihar Kano za ka ga duhu, hannunka ba za ka iya gani ba. A wannan duhuwa ake cutar da al'umma, ake buge mutane, ake tare 'yan adaidaita sahu, ake ƙwace musu wayoyi, ake ƙwace jakankunan mata, ake abubuwa marasa daɗi saboda ba fitilu a titi. Yanzu fitila ta samu, yanzu abin nan ya yi sauƙi, kuma al'ummar jihar Kano shaida ne a wannan layi. Idan kuka zo maganar ma'aikatan Kano, tun da Ganduje ya hau gwamnatin jihar Kano shekara 8 yake zarar wa ma'aikata kuɗi. Yau in kana ɗauka naira 50,000 baka san albashinka a wani watan da zai zo ba, sai ka ga an kwashe maka 15,000, wani wata an kwashe maka 13,000, wani wata an kwashe maka 20,000. A baka ma san yaya adadin albashinka yake ba. Haka gwamnatin Ganduje ta dinga yi ma'aikata. Yau ma'aikatan jihar Kano an dawo musu da albashinsu daidai da abin da suke ɗauka, kuma su saurare mu nan da ɗan lokaci kaɗan kowa zai ji ƙarin albashi, zai ji wayarsa ta buga saboda ƙarfin abin da Abba Kabir Yusuf zai ƙara wa ma'aikaci a jihar Kano. Kuma 25 ga wata an biya albashi a jihar Kano. Duk mutumin da yake ma'aikaci a jihar Kano 25 ga wata bai ga albashinsa ba, to ba daga gwamnatin jihar Kano ba ne, sai dai ya je ya binciki bankinsa, daga bankinsa ne. Banda wannan, 'yan fanshan jihar Kano su shaida ne, an zo su ma iyayenmu dattijai, wani yana ɗaukar 5,000, wani yana ɗaukar 10,000, wani yana ɗaukar 15,000, amma idan ya zo zai ɗau albashinsa, zai ɗau fanshansa, zai ga an cire masa 4,000, 6,000, dubu kaza. In yi magana cin duk abin da zai je ya yi. 'Yan fansho an dawo musu da albashinsu, an dawo musu da fanshinsu, suna ɗaukan kuɗinsu daidai. Kuma ina yi wa 'yan fansho albishir, nan da ƙarshen wata da yardar Ubangiji za su ga an biya su garatutinsu. Duk masu biyan garatuti, waɗanda suke bin bashin garatuti, in Allah ya yarda za su ga gwamnatin Abba Kabir Yusuf abin da za ta yi a jihar Kano. Wannan ma achievement ne. Ba da wannan, ka duba tituna duk sun lalace, sun ragargaje, amma mun zo muna gyara su, kuma jama'ar jihar Kano shaida ne. Mu ba ma ƙarya, ba ma yaudara. An muka ce muna yi, muna yi. An muka ce ba za mu yi ba, za mu ba. Alƙawari muka yi wa jihar Kano, kun zaɓi Abba Kabir Yusuf ga irin abin da zai, kuma abin da yake wa jihar Kano kenan. Da haka zan dawo zan ci gaba da lissafa abubuwan da Abba Kabir Yusuf Ya yi a jihar Kano, sai na lissafa fiye da 200, kuma a saurare mu zuwa kwana 100 a jihar Kano za a ga irin aikin da Abba Kabir Yusuf zai a wannan jihar tamu. Kuma mun gaji Kwankwaso, ba mu ci amanar Kwankwaso ba. Abba Kabir Yusuf ya gaji halin Kwankwaso. Bari mu ba ku wani labari. A wannan aikin hajji da aka tafi, wata baiwa Allah ta yadda kuɗi sama da miliyan 1 da wani abu. Hajiyar 'yar ƙaramar hukumar Ajingi ce, amma da ta zo tana magana tana cewa ta zubar da kuɗi. Ta gaya wa hukumar alhazai ƙarƙashin Laminu Rabiu ɗan Baffa, ya ce a tafi aje a bincika har ɗakin da take, aje a bincika a duba a gani. Bacin sun hau jirgi, aka zo aka bincika, aka ga wannan kuɗi a wannan ɗaki, aka kira matan nan aka bata wannan kuɗi. Idan su go'a ne ba za a gani ba, ba za a ji labari ba, amma gwamnatin Kwankwasiyya ta gani, ta tafi ta kirawo ta, ta ba ta a ƙarƙashin Laminu Rabiu ɗan Baffa. To mu haka halin mu yake, mu masu gaskiya ne, mun yadda, mu masu riƙon amana ne, mu masu taimakawa jihar Kano ne, mu masu taimakon talakawa ne. A haka za mu ji, a haka za mu ci gaba, a haka za mu dore da yadda Allah. Babu wani abu da wani ɗan jihar Kano zai ce a sha ko kuma ala wade a wannan mulki na Abba Kabir Yusuf da yardar Ubangiji.
To amma babban Alhaji, wasu za su ce ba gidan gidan tun da yanzu ba aka fara, kada kuma nan gaba kuma aka abubuwa su.
A to ai mun muka bana ba ma tsayawa. Ai Kwankwasiyar kenan. Ai mun fara aiki ba ma tsayawa. Ai ca muka ce Allah ka dafa mana, Allah ka iya mana, Allah ka ba mu gwamnatin jihar Kano. In ka ba mu ka iya mana, ka yi mana jagora, ka taimake mu, ka tausaya wa mutanen jihar Kano da talakawan jihar Kano, kuma ka ba mu iko alƙawarin da muka ce za mu yi musu aiki, mu yi musu din, dan shi yasa suka zaɓe mu. To Allah ya ba mu kuma mun fara cika alƙawari, kuma muna so a ci gaba da yi wa jihar Kano da ƙasa addu'a. Wannan abu na tsadar kayan abinci, Allah ya sauko mana da shi. Tsadar mai, Allah ya sauko mana da shi. Wannan tashin hankali da yake so ya ɓallo, Allah ka dakatar da shi dan san da muke manzan Allah.